أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna Lafiya Mai Masaukai da Yawa, wanda yake zo muku daga wannan gida naku mai albarka, wato Wilaya TV Hausa, wanda shiri ne da yake tattaunawa da likitoci daban-daban, kuma suke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi lafiya. A satin da ya gabata mun tattauna da Dr. Nasiru Tsafe, wanda ya ɗauko mana bayanai akan abincin da ya kamata mu ci da wanda bai kamata mu ci ba. To insha Allahu yau ma za mu ɗora ne daga inda dakta ya tsaya. Insha Allah, dakta, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah ya Said.
Alhamdulillah.
Da fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau, dakta.
Alhamdulillah.
Na'am. Dakta, a satin da ya gabata Muna tattauna ne akan abinci, wanda kuka ɗauko bayanai, kun yi bayanai da yawa.
Na'am. Na'am.
Eh, to insha Allah kuma za mu ɗora ne akan inda ku tsaya, kuna bayani akan fried chicken. Wato ita Soyayyar kaza.
Soyayya kaza.
Kun ɗauko.
To ya naga kana wani murmushi ne?
To ai na ga yadda kuka yi mata ne, dakta, soyayyar kun mata kaca kaca.
Allah ko?
Shi yasa to kuma kaga ban sani ko za ku dan mana wata ƴar kwaskwarima da za mu dan iya.
Akan soyayyar kaza ɗin?
Eh.
To. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Jama'a masu kallon mu, barkan mu da warhaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda Sidi Ibrahim ya bayani, mun tsaya akan magana kan toyayyar kaza ne, fried chicken. Kamar yadda muka ce, ita fried chicken babban matsalolin da ke tattare ita shine akwai abin da ake ce ma high fats, high unsaturated fats, wato kitse da mai waɗanda ainihin suke da illa ga jikin mutum saboda suna da carbon bonding guda ɗaya ɗaya. Sannan saturated kenan. Sannan kuma akan sa musu ƙwayoyin sinadarai domin taimaka musu girma da wuri ko su yi ƙiba.
Wanda za su
Akwai wanda ake sa musamman don su ƙiba.
Su yi nama sosai.
Fattening chemicals. Su yi ƙiba in ka gani. Na taɓa sani a Zamfara wani ya taɓa gaya min cewa akwai kaza guda da ya kiwonta. Ni na saba in duk sati, duk wata in an yi albashi, ko ni ko madam ko tare da madam, za mu je mu yo cefanen mu. Za mu je Kasuwan, babbar kasuwar Gusau inda kaji suke, mu zazzaɓi wanda muke so, mu biya nan take a gyara mana su, a yanke, a cire kayan ciki, a yi komai, duk abin da ba ma so, har fatan ma mukan sa a cire ta.
Za ci kaji. Na'am.
Sai a daddatsa mana. Kaga da mun zo gida kawai sai ɗaurayewa da dafa kawai.
Sai aiki kawai.
To sai wani yake ce mana, to tun da nake zaune Gusau, na yi kusan shekara 2, shekara 2 kafin mu taho.
Na'am.
Na san duk kajin da muke saye ba mu taɓa sayan wadda ta kai 2000 ba ma. Daga 15 ne zuwa 19. Na ga mafi tsadar da muka saya 19, 1900.
Na'am.
Sai yake ce mana, ta wai muna ganin wannan kajin sun yi tsada ko kuma kaji sun yi wuta sosai. Ya ce shi a nan wurin ya sai da kaza 5,000.
Kaza guda ɗaya.
Ƙwarai kuwa. Sai na buɗe ido ina mamaki, na ce ya aka yi haka? Sai ce ai kaji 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 kaji, sai mun bayanin dubarori suke yi, su haɗa wannan a haɗa wannan a dinga sa mata cikin abinci da ruwa tana sha. Saboda haka sai ta haɓaka, ta haɓaka, ta haɓaka, Ta zama ƙatuwa.
Ta zama ƙatuwa. Ta kasa tafiya.
Ka ga maganar dai da Bahaushe ke cewa kaza gidan gona, kaza biredi. Ka gane ai?
Kumburin biredi.
Kaga kumburin biredi, kaga ya tabbata kenan.
Gaskiya ne.
To yanzu shi da na ce mashi, to yanzu kai ka san cewa waɗannan sinadaran da kuke saka musu, kai hadafinka shine ta yi ƙatuwa, ta yi kuɗi don ka samu riba mai yawa.
Samu riba. Kuma
Ya ce abin da ya sayi ta bai fi 1,000 ba ko 900 ko wani abu. Ko kuma kila matan tana yarinyar ta yan ɗaruruwa.
Har yawanci tun tana yarinya suke wannan.
Yawa kila yan 200, 300 ɗin.
Ɗari, eh, haka za a siye su.
Za a yi ta kiwon. Ya ce kuma yana iya lissafin nawa ya kashe, nawa ne riban shi duka.
Na'am.
Kullum ga irin abin da yake kashe musu. Na ce to kaga yanzu na gaya maka cewa waɗannan sinadaran da kuke ta sawa kuna ta fattening kazan nan don dai ta yi katuwa, ta yi girma.
Haka.
Ya ce to ai wasu za su so su ce su irin wannan kawai suke so.
Suke so.
Su za su je su ji daɗi su baje kolin su.
A ci nama ya ci kusa a baki.
Akwai wanda su ba sa ma sayan irin waɗannan namu na yan yaku bayan da mu muke saya.
Na'am.
Su kawai irin wannan garsassun Suke nema.
Manya manya. Suna ganin shine burgewa.
To sana to kaga matsala shine yanzu duk wannan zaman ta katuwa da ana mata kallon mai daɗi, za ta yi daɗin nama da mai da, to rabi ko ma fiye da rabi duk cuta ce a cikinta, ko in ce guba. Saboda sinadarai ne aka dinga ɗura mata, aka dinga ɗirka mata, ta yi girman da ya fi na Allah da Annabi.
Gaskiya ne.
Haka ba wannan ba girma ba na Allah da Annabi ba.
Ɗan ƙanƙanin lokaci kuma za ta yi girma.
Yawwa, cikin ɗan watanni. Ka gani ko abin da misali za ta yi wata 3 ko wata 4 ta gama girmanta a sai da ita, yanzu cikin wata 2 sai a haɗa ta.
Eh.
Ko kuma ta yi wata 4n, maimakon girmanta yana haka, yanzu aka ƙara mata wata 4, ana banka mata wani abu, sai girman ya ƙara.
Ta ƙaru.
To kaga shi ɗan shi Bahaushe zan ce ko ƙila har kudu ma ana samu, ko ina ma.
Na'am. Ai ba wannan ba iya ba.
Shi ɗan adam, to ɗabi'a ce ta ɗan adam.
Na'am.
Shi ɗan adam yana ganin ya haka na farko, ai tunda dai kaza ce, shi a idon shi yana ganin kaza ne, amma bai san can cikin kazan me yake ciki ba.
Ba kaza ba ce gaskiya.
Ko ba haka ba? To kaga shi sa muka ce babban matsalar kaza shine yanzu bai san cewa duk waɗannan abubuwan da suka sa ta ƙiban nan daga kitse ne sai sinadarai waɗanda sai sinadarai waɗanda suka sa sinadari mai gina jiki ya ƙaru, amma ba ta hanya ta Allah da Annabi ba.
Na'am. Wasu iya zama toxican a jiki. Eh. Gaskiya ne.
Saboda haka kaga ya zama kaman illegal kenan a halittance. Ko ba haka ba? Kaga shi ma ɗan adam yayi kanikanci a nan.
Gaskiya ne.
Ko mu dawo muka kwatanta da lamarin corona. Shi ɗan adam kullum dama karambanin tsiya gare shi. Baya zama kurun sai ya ƙwaƙulo ma kanshi wata fitina.
To ai in aka zauna ba za a gano wasu abubuwan ba.
To amma kuma ai kullum ka riga ka ga normal yanda kake tafi da abubuwanka, sai ka ce za ka ƙirƙiro wani abu wai da sunan za ka inganta lafiyanka ko za ka inganta jin daɗi da walwalanka.
Na'am. Gaskiya ne.
Nan ko a bayan jin daɗi da walwalan nan kuma kana nan kana ƙaro ma kanka. To shi sa haka ƙasashen duniya masu wanda suka ci gaba sun fi kowa haɗarin kamuwa da cutar kansa da wasu cututtuka waɗanda ba su da magani, da su diabetes da mai da mai, saboda su komai nasu suna so a yi abu wanda cikin sauƙi kawai ba tare da an sha wahala ba.
Na'am. Gaskiya ne. Sosai, sosai, sosai. Sai ka ga, sai ka ga abubuwa da yawa yanzu ka.
To daga baya kuma misali bayan an je an zuba biliyoyin daloli an kafa kamfani domin a riƙa yin kaza mai ingantarwa, wani abinci ne an sarrafa shi ta yadda kawai cikin sauƙi za ka ci, sai kuma a gano ai yana da illa. To sai masu kamfanonin su ce su fa wallahi ba za su yi asara ba. Naka sun gama su ba da cin hanci masu rattaba hannu a daina yin kaza, sai su hana su rattabawa ko kuma a yi kwaskwarima da sauransu.
Na'am. Haka ne.
Kaga regulation sai ya samu matsala kenan. Ko ba haka ba?
Sosai, sosai. Wannan haka yake.
Zai zama maimakon a ce abu kaza masu kiwon kaza a gidan gona za a riƙa bin ku ana muku safiyo ko ana muku duban aiki.
Ana surveying ɗin abin da kuke yi.
Eh, ana surveying ɗin abin da kuke yi a tabbatar ba kwa wuce iyaka, ba kwa yin abubuwan da suke za su cuta ma ɗan adam.
Haka ne.
To unfortunately har a ƙasar Malaysia, matana a ƙasar Malaysia take cewa lokacin da ta yi supervising wasu ɗalibanta da suke koyar, da ke tana koyarwa a jami'ar Mara Technology ta Malaysia, ta ce suka je wasu gonakin da aka kai ɗalibanta kamar IT, ina irin sanin makama aiki da ake kai mutane ɗin.
Na'am.
To shine da ta je kai musu ziyara suka gano waɗannan abubuwan, suka ce ai gashi gashi, suka nuna mata ma su har wani jin daɗi suke su nuna, eh, alfahari suke da shi.
Alfahari suke yi da sun samar da wani abu na ci gaba.
Eh, sun samar da wani abu. Ita ko take cewa to ai ba ku sani ba, gashi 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 gashi. Ka gani kuma na san na kawo muku labarin Puerto Rico ko?
Wato illa ce babba. Na'am.
Ina ga wancan zaman namu ne. Ƙasar Puerto Rico can South America.
Na'am. Na'am.
Inda lokacin a Ingila muna karatu, ina karatu na masters ina na farko biomedical science.
Na'am.
Muka zo ga ɓangaren karatun endocrinology, wato sinadarai wanda suke fitowa daga ƙwaƙwalwa su shiga hormones, su shiga cikin jiki kai tsaye ba tare da sun tsaya neman wani iso ba.
Na'am. Hormones kenan da eh. Na'am.
Yauwa, ba sa buƙatan iso, su kai tsaye suke exerting ɗin actions ɗinsu, yauwa.
Suke shiga jini. Na'am.
To saboda haka sai ya zama aka ga 'yan yara mata shekara 9, 8, shekara 8 suna haila kuma nononsu ya yi girma, suna haila komai na babban mace dai.
Na'am. Na'am.
Alhali kuma ovaries ɗinsu, wato ƙwayayensu, abin nan ɗinsu inda ƙwayayensu wanda za su haihuwa shi bai ga ƙosa ba, bai isa ba.
Na'am. Eh. Na'am.
Saboda haka sai aka yi ta bincike aka gano kajin da suke ci ne.
Na'am. Sabida wanda kuka yi bayanin yawan estrogen da suke estrogen.
Ka gani? Saboda yauwa, estrogen shi ake sawa a matsayin mitogens. Mitogens shine masu sa abin nan jiki ya ta haɓaka, ya ta haɓaka, yauwa.
Genesis kenan.
Da masu sa high proliferation, ya zama cells su ta rabuwa, suna ta karuwa, suna ta karuwa, ko ba haka ba, as mitogens, ko ba haka ba?
Ban. Suna ƙara. Na'am. Mitogens. Na'am.
To, so kaga shine babban matsalan ita kaza gidan gona. Kamar yadda muka ce, kifi ma yana da wannan matsalan, ko?
Na'am. Shi ma ai sosai.
To ga kitse, ga
Ga kaza. Ga kuma wayannan chemicals ɗin.
high protein wanda yake ya wuce kima. To saboda haka kaga kenan maganan ita kaza gidan gona ɗin nan, matsalan kitse, matsalan chemicals, sinadarai da ake zuba domin ta ƙara girma da yawa, sannan da kuma matsalan ainihin yawa da sinadaran da ke cikin abincin da suke ci, ko ba haka ba?
Na'am. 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 Wanda suke ƙara mata girma.
Yawa. To shine babban matsalanta. Sannan kuma baya ga haka, kayan cikinta, hanji da ɗan bulukunjinta, ko tunda ita ba tumbi ne za a ce take da shi ba, ko bulukunji da ko kundu, da kuma na ɗauka kundu daban wannan.
Na'am. Na'am. Eh. Ƙundu suke ce wannan. Okay. Eh.
Gizzard, ko?
Eh, gizzard, eh.
To ba gizzard ba.
Eh, akwai, tana da ɗan tumbi ɗan ƙarami wanda yake wajen kusan wuya, ƙasan wuya haka.
Yawwa, ɗan ƙarami. Yawwa, yawwa.
Eh, za ka ga abun nata.
To sannan kuma ga hanji ɗin, sannan kuma ga ainihin ga to za ka ga dai ana cire komai.
Na'am.
Wasu sukan bar anta da ƙoda, wasu kuma har anta da ƙoda duk cire ta ake.
Hanta da eh. Su da suke.
Kaman a nan dai na san har anta da ƙoda duk ana cire su ne, ko ba haka ba?
Na'am.
To sannan ana so ya zama an ɗaye fatan gabaki ɗaya, fatan a cire ta, saboda kamar yadda muka yi bayani a baya, ƙarƙashin fata ko ta mutum ne za a ga akwai kitse.
Eh. Kuma ita ana magana kusan yawanci duk wani protein nata da waye suna jikin fatan nan.
Nan kitse yake maƙalewa. Haka. Ƙwarai kuwa.
Eh.
A'a, ba dai protein ba, kitse kake so ka ce.
Da mafi, mafi yawanci kitsen nata, eh, akwai sinadarai da yawa a jikin.
Yauwa. Akwai sinadarai da yawa a jikin fata, amma kitsen ya fi yawa.
Ya fi yawa.
To shi yasa ake so gaba ɗaya.
Eh.
Sannan hatta wasu abubuwa wanda ya kamata jiki ya fitar da su a matsayin toxic waste suna maƙalewa a jikin fata.
Eh. A jikin fata. Eh.
Tunda ko mu kaga ai fata muna perspirations da fata, ko ana fitar da abubuwa ta fata, ko ba haka ba?
Sosai sosai. Eh, gaskiya ne.
To saboda haka fatan nan a yi haƙuri da fatar kazan nan. Eh, na san tana da daɗi.
Tana da illa.
Eh, amma a yi haƙuri a ɗaye ta.
Ai ta fi daɗi, Dakta.
Wani zai ce in aka cire fatan wai daɗin kazan ya ragu, ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne.
To kitsen nan ne ke sa daɗin kazan. Kasan shi kitse yana da daɗi.
Sosai.
Ko ba haka ba to?
Ai fata ta fi daɗi, Dakta.
To ai saboda tarkacen da ke cikinta. Saboda haka sai ana ɗaukan ta, ita ma ta zama shara kenan.
Eh. Eh.
Sai a ɗaye ta a zubar, hanji a zubar, kayan ciki a zubar, sai ya zama ka ci gundarin naman da ƙashin da mai da mai da sauransu.
Na.
Shi ma wani lokaci cikin ƙashin, ɓargon ƙashin, ana iya samun wasu daga cikin sinadaran da muke cewa suna da matsala su maƙale a jiki.
Eh. Na'am.
To amma dai hakan an dai yi wancan ɗin an rage ai, ko?
Gaskiya ne.
Sannan ita matsalolinta ba su kai kitsenta ma da sauran matsalolinta ba su kai na wanda muka yi magana a baya ba, na nama red meat, ko ba haka ba, naman sa ko naman rago, akuya da sauransu, tinkiya da sauransu, ba su kai ba.
Nama. Eh, red meat da jan nama, eh. Eh, ko na eh. Eh.
To kaga in an yi haka shine za a samu sauƙi. Saboda haka kaga ban hana ka cin kaza ba. Kaga za ka iya cin kaza ka, amma sannan abu na biyu shine maimakon toyawa a dafa, a tafasa.
Ai dama ko eh, a tafasa ta amma za a toya ɗin ya zamanto dai an tafasa sai masa ɗan toya sama sama.
Sai a fara tafasawan saboda in aka fara tafasawa to man da za ta tsotsa da illar da man zai yi ba zai kai yawan wanda in ba ruwa a ciki ba.
Eh. Eh, idan ba eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga aka tafasa ta ɗibi ruwa, ta zuƙi ruwa sosai.
Na gane, na fahimta. Eh.
To in aka zo toyawa, toyan ma yayi sama sama.
Eh, kar ai sai tayi ja ɗin nan.
Yauwa, kar har ta zama dehydrated.
Eh.
Yauwa, kar ta yi ja ɗin nan.
Eh.
Yauwa, sai ka san shi Bahaushe in ba ya ga abu ya yi ja ja ba.
Eh, ai wai in yayi ja ɗin kam ya fi kyau a ido, ai sai aga zai fi daɗi.
To abin takaici lokacin da zai ja ɗin nan, ƙila 1/3 zuwa rabin kayan amfanin da ke ciki duk sun ƙone, sun tashi, sun bi iska.
Na'am. Duk sun tafi. Eh. Sai kuma tarin cututtuka da suka eh, da tattas.
Yauwa, sai tarin tarkace shi ne yanzu. Kai kana ta jin daɗi amma ka san daɗin tarkace ne kake ji wa shara.
Eh, gaskiya ne.
Yauwa, da ma guba ƙila.
Na'am, gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To wannan shine. To yanzu sai magana ta gaba kenan.
To shine wannan hydrogenated vegetable oil.
Za mu je? Yauwa, to kaga muna maganan mai kenan. Mai na cooking, na dahuwa.
Na'am.
Idan mutum ya sayi mai, ya dubi kwalban ko roban ko gwangwanin ko jarkan, ya karanta a hankali zai ga rubutun ƙanana.
Na'am.
Da gangan kamfanona suke rubuta abubuwa ƙananan rubutu saboda suna ganin wata dubara ce ta Ta ɗauki hankalin mai sayan abu.
Eh, ake ƙanana ba za a fito. Eh, tun Doka.
In aka rubuta abu ɓaro-ɓaro, daga nesa mutum yana hango shi, zai ma ba zai ma zo ya taya ba. To sai a rubuta ainihin da yake doka ta ce dole ka faɗi duk abin da ke ciki don mutum ya zama yana da 'yancin ya saye ko kar ya saya.
Ɗan ƙarami. Dole sai an sa. To. Eh, to don haka sai a bari a sa
Eh, to sai a sa su ƙanana, shi ake kira small prints.
Eh.
Ce details of the small print.
Na'am.
In ka ji ba bature ya ce maka details of the small print, so to nan ne inda duk wani yawa shi ya fi muhimmanci.
Eh. Eh. Su ne shine muhimmanci. Eh.
Amma mafi yawa da har ƙasashen Turai, Ingila da na zauna shekara 6, wallahi za a ga mutane ba su da lokaci.
Ba mutane ba sa tsaya su
Ka san kowa yana da, saboda haka kawai ya ɗauko, shi kenan ɗauko.
na duba.
Amma sai ya je gida ya ƙila ya gama ci ko yana zaune sai ya karanta ci kai ya ci.
Abu kaza na ci. Sai ka tara fat a jikinka.
Ka gani ko? To dubaru ne na masu saye da sayarwa, 'yan business.
Eh.
Ka gane ai. Su ne suka ba da wannan shawara, suka yi wannan survey ɗin na ƙwaƙwalen mutane. Sun yi amfani da 'yan psychologists ne ko da 'yan social scientists suka gano cewa in aka yawa gashi dai ba su saɓa doka ba.
Na'am. Gaskiya ne, eh. To ga yadda ya kamata a yi. Mm.
In ka zo ka ce kaza shi kaza kaza, muna nan mun rubuta, ka karanta?
Ai mun rubuta a jiki ba ka karanta ba. Kenan kai ne da laifi.
Kai ne ke da laifi. To a riƙa karantawa, in aka karanta za ka gani an ce this is made from menene olein, menene fine olein oils ko palm olein, palm olein ko kuma wani abu dai, ko flour ko menene ko gyaɗa ne ko me dai.
Palm oil.
To in dai kaga an rubuta hydrogenated vegetable fat.
Mm.
In ka ga dama hydrogenated kana iya cewa kumburarren ko kuma abin nan man da aka ina mutane a gida.
Na'am.
Idan ana so a fito da mai daga kaza, daga ƙuli-ƙuli, daga gyaɗa, ba farko ana yin tunkuza ba ne?
Na'am. Daga gyaɗa. Tunkuza yake, eh.
Ka san tunkuza?
Eh, na san tunkuza.
A ashe da sauranka. To daga tunkuza in ana so a fito da mai, ka taɓa ganin yadda mata suke a gida?
Ai yanzu to ni dai kusan wanda na gani kamar a masaƙa a nan Kano inda suke mai nan cikin masaƙa.
Haka. Yauwa.
To na ga yadda suke na inji wannan yadda suke fitar da tunkuzar za a fitar da mai kuma.
Ok. Yauwa.
Eh to.
To ka lura da ana darza ta ne?
Eh, ana murza injin yana murza gyaɗan ne.
Yauwa. Da ƙarfin tsiya ake murzar shi har sai man yana fitowa ko?
Eh, yana matse ta. Mm, na'am.
To kaga an yi forcing ɗin shi kenan.
Eh, eh.
Ko? To forcing natural wanda za a sa ƙarfi na hannu ko na ƙarfe, shi wannan bai da matsala sosai.
Eh.
Bai da wata matsala gaskiya. Amma yanzu sai ɗan adam ya gano wata dubara da za a iya forcing man ya fito cikin sauƙi ba da wahala ba ta hanyar saka mishi hydrogen da wasu chemicals.
Na'am.
Sai a fanka mishi, sai a turara mishi hydrogen a cikin tunkuza ɗin.
To.
Ko kuma in tunkuza ka ga muna maganan gyaɗa kenan.
Sai ma eh.
Tana iya man na fulawa ne, flower oil.
Mm, na'am.
Tana iya man na anguriya ne, ko?
Mm, mm.
Tana iya man na shi palm oil na me yake da suna manja, na manja ne.
Mm. Man shi kwakwan manja. Eh, ba da kwakwan manja ake fidda shi ba?
Manja da ka sani dai wannan yanzu, eh to ai daga kwakwan manja ake fitar da manja ko? To shi manjan shine crude oil ɗin manja kenan.
Mm. Mm.
To shi crude ɗin ne in aka akwai dubaran da za a yi mishi, sai a saka shi, a shirya shi, a sa cikin wani container ko wani abu, a sa injin, sai a turara hydrogen.
Na'am.
Ana turara hydrogen da ya juya shi yanzu nan sai ya gama ya fito.
To.
Kaga an yi wasu chemical reactions ne aka yi.
Mm. Maimakon ayi amfani da shi haka to sai ya ƙara yawa da wai.
Da ƙarfi, maimakon amfani da ƙarfin gaske ɗin nan.
Eh, ya ƙan ƙara masa
Yawwa, sai ya ƙara, na farko zai fito da yawa kuma cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da wahala ba.
da yawa, eh. Eh. Eh.
To shi ma chemically a ɓangaren ilimi na kimiyya, na abin nan kimiyyar chemistry ko? Me chemistry ba shi ne kimiyya ba ma chemistry ɗin?
Na'am. Eh, a kimiyya ai zai zama dukansu, eh, dukansu physics da su.
Chemistry. Kimiyya duka science ko? To shi chemistry me da Hausa?
To chemistry shine za a ce kamar abin da ya shafi chemical abubuwan da suke cikin abu, sinadarai, yauwa, eh.
Eh, ilimin sinadarai misali ko? Ilimin ana iya cewa ilimin sinadarai ko?
Eh, sinadaran da suke cikin abubuwa.
Yawwa. Tunda an ce chemicals, kaga chemistry chemicals ko maybe masu ilimin Hausa su ba mu su yi mana afuwa saboda ba ɓangaren mu ba ne.
Mm, mm. Mm.
To, saboda haka shi chemistry, a chemistry chemical reactions ne.
Gaskiya ne.
Wasu abu, wasu sinadarai ne suke maƙaluwa da hydrogen ɗin sai su sako oil ɗin, sai su sako shi, sai a fito da shi.
Mm. Mm. Na'am.
Tunda ka ga in yana, an ce mun yi bayani a baya cewa mai yana dunƙule yana da double bonds ko?
Mm.
Mai daskarewa a room temperature.
Yana da
Wanda kuma yake tsulalewa a room temperature shi ke da a'a, wanda suke dunƙule su ne masu single bonds.
Shi yake da single bond. Masu single bond.
To shi kuma mai abin nan yake tsulale shi ke da double bonds.
Shi wanda saturated da unsaturated da kuka magana. Eh, eh.
Shi ke da double bonds. Shi Shi ainihin Unsaturated ɗin ko?
Saturated. Saturated ne yake da double bonds.
Double bonds, yawa.
Shi kuma unsaturated yake da single.
To yanzu kaga ana so a fito da unsaturated mai ne daga cikin ainihin ko tunkuza ɗin ko fulawa ko wani abu da duk wanda ake fito ko mai ko manja ɗin.
Bond guda ɗaya.
To shine sai a forcing ɗin shi a ƙarfin tsiya, a tursasa shi don a fito da mai ɗin. To ta yin haka nan wannan hydrogen ɗin da ake sakawa, maimakon a yi natural process, a saka wannan hydrogen ɗin, to yana kawo illa a cikin jikin ɗan adam. Ka gane ai?
Na'am.
Yawa. To sannan bayan wannan kuma ana adding colors, ana ƙara kaloli. Kar ka sha mamaki in ka ga mai ya yi kyau kaman man gyaɗa.
Musamman
To asalin shi ba haka yake ba.
An ƙara
An sa mishi wasu sinadarai ne ya mai da shi kalan ya zama kaman kalan man gyaɗa ɗin. Kamar yadda muka yi bayani, ban san mun yi bayanin fulawa? A ba mu kawo bayanin fulawa ba.
A'a, ba mu yi
To saboda haka Yawa.
Kamar shi manja shi ma zaka ga ai wani lokaci zaka yi ja.
To shi ma manja haka kaga kuma ka san shi ma manja shan shi a yanda yake ɗin nan yana da haɗari. Duk da yake mutanen mu wasu akwai abincin da in baka sa manja ba miyan ba ta daɗi sosai.
Sosai.
To manja yana da a lot of saturated fatty acids kamar yadda na ce. Kuma generally principle da su masu ilimin nutrition, ainihin kiyayewa daga abinci mai inganci a jiki, sun ce duk wani man da in ka aje shi a room temperature, wato a ɗaki, ba bisa wuta ba, ba cikin fridge ba. To in dai ka aje shi ya daskare, to dan Allah ka kiyaye wajen amfani da shi. Wanda baya daskarewa shi yafi daɗin amfani, shi yafi sauƙin amfani. So shi yake da ainihin unsaturated fatty acid a ciki ko?
Single
Yawa. Saturated ones ɗin kaga su ne, saturated ones ɗin kaga suke matsala.
Shi yake da saturated.
Yawa.
Unsaturated din shine.
To kuma wasu nau'i na mai wanda suka fi ainihin duk waɗannan sauƙi ko kuma rashin matsala shine abin da ake ce ma olive oil ko canola oil. Ka gane ai? Akwai can oil, canola oil, akwai kuma olive oil. To su waɗannan in mutum zai saye su sun fi tsada. Akwai wanda tsadan shi zai iya ruɓa na man gyaɗa da aka saba. To su gaskiya ba su da matsala. Yanda ake process ɗinsu natural ne, kuma su research, bincike na kimiyya ya nuna cewa su ba su da matsala. Koyaushe suna da ainihin unsaturated fatty acids gare su, sannan ba a sa musu waɗannan matsalolin na su hydrogenated abubuwa ba da sauransu da sauransu. Yawa. To shine su ma, saboda su ma hakan suna kawo cututtuka na kansa, suna kawo na ciwon zuciya, suna taimaka ma har da diabetes suna taimaka.
Shi wannan Hydrogen ɗin.
Kwarai kuwa, hydrogen saboda da masu basir duk suna iya kawo musu matsala.
Eh, gaskiya ne.
Ka gani? To saboda haka sai mutum ya kiyaye.
Shine maiƙon da ake magana dama.
To kaga kenan idan ma ya zama baka da kuɗin da zaka sayi olive oil ko canola oil, to shi wannan ɗin mai in dai ka gano hydrogen vegetable gaskiya in so samu ne ka kauce mishi. Ka koma ka sai, gara ka sai man gyaɗan ka na gida. To shi kuma ka yi amfani da shi kaɗan.
To masha Allah.
Yawwa.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Hatta controller da ka sani, man controller da ka ji ana magana, shi ma hydrogenated vegetable oil.
To ina ga mun dawo sai ku ɗora akan shi wannan ɗin.
To shi To yayi, insha Allah.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda idan mun dawo insha Allah dakta zai ɗora a inda ya tsaya. Fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa daga hutun takaitaccen lokaci wanda insha Allah za mu koma cikin shirin gadan-gadan. Na'am dakta, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci kun fara magana akan man controller, kamar kuna da wani bayani da ku yi?
Na'am. Ce ai abin da nake cewa shine shi ma irin su man controller da sauran mai duk da muke ta gani ana shigo mana su masu arhan nan.
Kuka ce
To mafi yawan su in an duba za a ga hydrogenated vegetable oil. Amma mutum na iya dubawa ya tabbatar.
Gaskiya.
To kaga ni shawarar da nake bayarwa shine yanayin talauci da muke ciki a Najeriya ba zai yiwu mu ce kwata-kwata mutane su daina amfani da mai ba ko kuma sai sun sayi mai tsada. Saboda haka shawarar da nake bayarwa shine in ma za ka yi ka sa kaɗan.
Kaɗan, eh.
In da kana sa rabin kofi, to yanzu ka sa kwata. In da kana sa cokali 5 ko 10, in 10 ne ka sa cokali 5, in 5 kake sa yanzu ka sa 2 ko 3. Kaga ka ɗan rage. So an ɗan rage matsaloli.
Gaskiya ne.
Yauwa, kada a ce sai an gama miya duk ta an gama Kasan shi Bahaushe musamman, al'adan Bahaushe yana so in ya ga an haɗa miya bayan ta ƙonu, ta tonu, ta toyu ɗin nan.
Maiƙo. Eh, eh. Eh, a ga mai ya taso.
Eh, ta gaba ya rufe ta sama.
Eh.
Haba. Kuma ka san ta fi ƙanshi ko?
Eh, ta fi ƙanshi.
Yauwa. To amma ko ka san cewa mafi yawan abubuwan duk ainihin abin da za su amfana ka a cikin jiki duk sun riga sun lalace a hakan?
To in kai wannan soyuwar.
Ƙwarai kuwa. Sannan baya ga duk sun riga sun lalace kuma, shi wannan man da ya wani taso sama ɗin, kyau kamata a ɗaye shi.
Na'am. A kwashe shi.
Ma'ana duk a kwashe shi kwata-kwata, in ya so ana ajiyewa don a sake amfani da shi daga baya ko kuma a zubar da shi.
Mm. Mm.
Saboda in ka duba shi ma cikin shi tarkace ya fi yawa a cikin shi. Abubuwan marasa amfani sun fi yawa a cikin shi.
Gaskiya ne.
Gaskiyar magana.
Eh, ai ka san wasu.
In dai ana magana a kimiyyance ne, a ilmance na kimiyyance.
Mm. Akwai, eh.
Ba ilimi na ido ko kuma na jin daɗin ɗanɗanon baki ba.
Akwai wanda zai ce ya fi son yana cin abinci ya ga mai yana kwarara.
Yauwa, yana naso ko?
Yauwa, eh, to shine an kwashi shagali kenan.
Ko bakin shi yana so ko hannun shi yana so. Yauwa, to shagalin tunanin Bahaushe ne da na ido da na ƙwaƙwalwa.
Na'am, eh, eh, amma na cikin na'am, gaskiya dai.
Amma ba na cikin amfanin jiki ba. Ka gani? So in fact dafuwan da za ka yi ya zama ba a maganin mai ɗin ta ma fi lafiya.
Eh, na'am.
Gaskiya. Ko da ka sa mai ɗin ya zama ba a ganin shi, to ya fi lafiya. In dai muna so mu yi abin a ilmance ne.
Mm.
Yauwa. To wannan shine shawarar da nake bayarwa. To don haka wannan shine na ga mun gama da maganan hydrogenated vegetable oils.
Mm.
Sai dai matsala ta gaba kenan ko?
Insha Allah sai magana fast food.
Eh. Yauwa. Kaga muka ce fast foods, muna magana abinci masu saurin haɗuwa ko wanda ake iya saurin haɗa su cikin gaggawa.
Mm, eh, cikin gaggawa dai. Na'am.
Abinci da cikin minti 10 zuwa minti 30 tsanani an haɗa ma abinci, an dafa maka abinci an baka.
Mm. Mm.
To kai ka yi tunani mana ka gani. Anya kuma nama ne ɗanyen shi aka ɗauko cikin minti 30 har aka dafa mun shi har aka iya bani cikin minti 30?
Wasu ma cikin ba za su kai 30 ɗin ba, za ka ga nan da nan an yi shi.
To cikin minti 10, wasu 15, wasu zuwa 30.
Mm.
Ka gani ko daga 10 zuwa 30.
Ka ga yanzu irin naman da za ka ga ana sa su cikin sandwich haka, za ka ga an ɗauko shi daga firij wai kawai an ɗora an yi abun nan sai ka ga an,
Haka. Su to kaga da burger, da shawarma, da hot dog ko?
eh. Na'am.
Da su menene, da nuggets, chicken nuggets da sauransu da sauransu dai.
Mm, mm.
To duk waɗannan da ka gani, ainihin sai da aka yi abin da ake cewa processed food, sai da aka sarrafa abincin, aka yi kusan rabin dafa su.
Mm. Mm.
Sannan sai aka zo kuma aka sa musu sinadarai, aka dunƙule su, aka je aka adana su a fridge.
Na'am.
Sai su daɗe su yi wata ma, za su yi wata ma ba su lalace ba ko fiye da haka.
Mm. Gaskiya ne.
In suna freezer ma za su yi wata 6 ma ba su lalace ba in suna deep freezer. Ko ba haka ba?
Mm, kamar yadda kuka faɗa.
To kuma kwanakin baya a shirinmu na baya na yi maganan cewa in aka dafa abinci, wannan ya tuna mun ne, in aka dafa abinci, dafaffen abinci, na ce in ka aje shi a waje cikin minti 20, in dai temperature shi ya kai ya sauka zuwa 40 zuwa ƙasa, to ƙwayar cuta, bacteria da sauransu da fungus da virus za su iya shiga ciki ko?
Mm. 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 Na'am.
Har nake cewa in so samu ne a sa shi a fridge.
Mm.
Shi kuma fridge in 4 degrees ne, wato wurin da ke da sanyi ba ƙanƙara.
Mm, ba ƙanƙara.
To shi daga 0 plus ne zuwa 4 degrees, ko in ce daga 2 to 8 degrees. Daga degree 2 zuwa degree 8 normally nan ne.
Takwas.
To abinci baya lalacewa wannan tsakanin.
Mm.
To ideally ƙa'ida ta ilimi wanda aka tabbatar da shi, evidence based science kenan.
Mm.
To kwana 3 ya kamata duk wani dafaffen abinci ya yi a fridge.
Na'am.
Amma zai iya yin har sati ɗaya. Za ka yi barin shi har sati ɗaya kuma ba za ka ga ya lalace ba. Amma ina tabbatar maka akwai abincin da in ya wuce sati ɗaya zai yi hunhuna ko da yana cikin a fridge ɗin.
Ko yana cikin firij ɗin? Na'am.
Akwai yanayin dafaffen abincin da in dai ya wuce sati ɗaya a cikin fridge ɗin ma za ka ga ya yi hunhuna. To me hunhunan nan? A lokacin da duk da ka ga abinci ya yi hunhuna, kana tsammanin me ye wannan hunhunan? In ka tuna da basic science.
Mm.
Ƙwayoyin halitta ne.
Sosai.
Fungus ne.
Fungus ne.
Fungus ce. Da za ka ɗan ɗebo ɗan ƙanƙanin ta ka zo ka sa a microscope ka duba madubin likitan nan, za ka ga ƙwayoyin halitta ne ga su nan.
Eh. Suna rayuwa kuma.
Rayuwarsu.
Mm.
Ka gani? To kafin ka iya ganin su da ido, yanzu waɗanda kake gani fa miliyoya ne fa.
Sosai.
To kaga kafin ka iya ganin su da ido suna ciki, ai daga ciki suka fito.
A ciki suna rayuwarsu.
To ka gani suna ciki.
Kamar yadda kake yawo a duniya ka je nan su ma haka suke da dangogi.
Yawwa, ka gani ko? To ka gani? Kaga kenan sai da suka yi kwanaki suna ciki kafin har su yanzu su fito su bayyana.
Suna, eh, suna nan sun gama bidirinsu.
Ka fahimta ai ko? Yawwa. To abin da ke faruwa shine mafi yawan ƙwayoyin halitta, in an sa su a 4 degrees, mafi yawansu ba sa iya hayayyafa.
Gaskiya ne. Mm.
Amma akwai waɗanda su kuma suna da, Allah ya ba su wasu sinadaran da za su iya kare su daga matsalar sanyi ɗin. Saboda haka sai su fito da wasu sinadarai a jikinsu, daga jikinsu wanda zai ba su kariyan sanyin, sai su ci gaba da bread ɗinsu kawai abinsu.
A cikinsu da za su samu da kansu kariya. Na'am. Eh.
Ka gani ko? To saboda haka amma
Wato kamar yadda kuka ce akwai wanda wuta ba ta ƙona su, to su ma haka akwai wanda.
ƙwarai kuwa akwai wanda wuta haka wanda sanyi kuma bai lalata su.
Na'am.
Muna da su.
Eh, gaskiya ne.
Ka gani ko? To saboda haka ka ga sai shi yasa ake ce kwana 3.
Eh.
In ka kai har zuwa sati ɗaya ba matsala. Amma in kana so ya daɗe, abinci dafaffe ya daɗe, to shine na ce ka sa a gidan ƙanƙara.
Eh.
Gidan ƙanƙara na fridge ɗin da ke da sanyi da ƙanƙara a sama ne, shi ana ganin daga 0 degrees zuwa maybe ya kai 8 degrees, maybe zuwa 0, na ce 8 minus 8, zuwa daga 0 zuwa minus 8 ko ma zuwa minus 10.
Sai a sa a ciki. Minus eight. Minus eight. Mm.
To baya wuce haka nan.
Mm.
To amma in kana so ya zama ya fi wata ɗaya, shi kaga daga 0 zuwa minus 10 ɗin nan, shi zai ko daga ce daga minus 10 zuwa 0, to shi zai iya yin wata ɗaya bai lalace ba abincin.
Na'am.
Amma in kana so ya yi watanni da yawa, misali wata har zuwa wata 6, to shine ce a samu deep freezer ko wadda gaba ɗayanta ba wani sanyi, ƙanƙara ne zalla.
Mm. Eh. Ita eh ƙanƙara kawai take.
To ita wannan freezer wanda ƙanƙara ne zalla take yi, ita zai iya yin wata 6 a ciki.
Na'am.
Saboda shi yakan kai minus 20, har akwai ma masu minus 30.
Haka ne.
Ka gani? To akwai kuma minus 180 degrees. Akwai minus 170, akwai minus 160, akwai minus 160, minus 170 da minus 180 degrees.
Su deep freezer ɗin. Eh. Kai.
Sannan akwai liquid nitrogen, shi kuma minus 195. Shi kuma liquid nitrogen.
Tashin hankali.
To wannan ƙwayoyin halitta irin na wanda misali ƙwayoyin halittar da ake so a sarrafa a yi bincike a kansu, ko na ɗan adam ko na dabba ko na bacteria ko na virus da sauransu, su ake sakawa a cikin irin waɗannan wuraren.
Su ake sa a ciki. Eh, ko wani virus, eh. Eh. Mm.
Akwai abin da ake ce ma dry ice. Shi kuma dry ice minus 70 degrees ne. Kaga shi yana ɗaya daga irin wancan freezer ɗin mai minus 80 da sauransu.
Mm.
Ka gani? To a taƙaice dai duka waɗannan hanyoyin sanyi na sa abinci ko sa wani sinadarai da ya zama ba su lalace ba, to duk sanda kuma ka fito da su daga nan, kaga kafin ka ce za ka dafa su ka ci ko ka ɗumama su ka ci, ai sai ka ɗan narkar da su ko?
Mm.
To daga narkar wannan zuwa lokacin za ka ɗumama ka ci, original position ɗinsu na da yanzu ba lalle ne ya dawo ba.
Mm.
Za ka rasa wasu abubuwa.
To ai dole ne.
Yauwa. Za ka ga hatta ɗanɗanonsu za ka ji ya canza.
An sa abu ne don kar wasu ƙwayoyin cututtuka su shiga.
Yauwa. Cuta su shiga. Ƙwarai kuwa.
To don haka shi abubuwan da yake da su, ma'adanan da yake da su, su ma wannan sanyin ya fi ƙarfinsu.
Aha.
Don haka dole su gajiya sun an sa su cikin wata gaskiya ne.
To ka gani ko? To shine.
Eh.
To saboda haka ainihin wannan kenan bayanin da nake so in ƙara. To kamar yadda na ce, su burgers nan da hot dogs da shawarma da nugget da sauransu duk kaga ana sa su a freezer ne.
Na'am.
Dukkansu.
Eh.
Don nan ne kawai ake da tabbacin ba za su yi saurin lalacewa ba. Sai dai za ka ga su masu irin wannan shagon ko masu wannan aikin na abinci, idan sun san cewa okay za su samu kastomomi da za su zo. Don ni na taɓa yin aiki irin wannan fast food in restaurants da sauransu a Ingila.
A gurin.
Irin mun je karatu a je a ɗan samu ɗan kuɗin abun nan, ƙarin kuɗi, kuɗin shiga.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya. Eh, kuɗin shiga. Gaskiya ne.
To nakan je in yi aiki. Na yi aiki wajen restaurants kala huɗu. Na yi aiki da na Pakistani, na yi aiki da na 'yan Iran, na yi aiki da na 'yan Iraki.
Eh.
Sannan kuma na yi aiki da na Turawa na McDonald's.
Mm.
Kai ya wuce nan ma, na yi aiki har da Domino's. Su kuma Domino's Pizza. Yauwa to saboda haka ainihin yadda suke yi shine sai su ɗauko shi kamar yau, sai su kwatanta su ga yau za mu yi kastomomi da yawa ko muna sai su ɗebo frozen ones ɗin wanda suka zama da dare in an gama aiki.
Eh, gaskiya ne. Na'am. Eh.
To duk wanda suke cikin freezer inda suke ƙanƙara, sai a sauko da su a mai da su inda 4 degrees.
Na'am.
Kafin safe sun sauka, temperature su dole ya ƙaru.
Eh, sun dawo eh. Yauwa, eh.
So sun sauka daga 0 degrees sun fara narkewa.
Na'am.
Ana zuwa kuma da safe sai a fito da su waje, sai a sassaka su on table a room temperature.
Mm.
To a hakan za a riƙa amfani ɗaukowa ana amfani da su, sun zama defrost.
Ana amfani da su. Mm.
To kaga kamar yadda na ce an yi losing wasu original qualities ɗinsu wanda inda ka ci shi fresh.
Dole.
Shi yasa za ka ji an ce ai cin abinci fresh, wato cin abinci wanda ba a sarrafa shi ba aka je aka adana shi cikin wuri mai sanyi.
Eh. Eh. Mm.
To ya fi amfani, ya fi kuma lafiya a jikin mutum fiye ga wanda shi sai da aka sarrafa shi.
Na'am. Mm.
To kaga illar shi ta ɗaya kenan.
Gaskiya ne.
Illa ta biyu kuma ga fast foods shine Duk matsalolin da muka ambata a baya, misali matsala ta abin nan, kamar abin da ya shafi potato chips. Ba mun ce chips wannan da ake toyawa ba, wato dankalin turawa ɗin nan, wutar da ake sawa da man da ake sawa in sun haɗu da ƙarfin wutan.
Wutar da ake
To shi ma wannan naman ko wannan kayan abincin na gaggawa ɗin nan, su ma suna da wannan matsala. Lokacin da ake sarrafa su, ƙarfin wutan da ake dafa da su mai ƙarfin gaske ce, thousands of degrees ne. Ba ma 100 ko 100 ko
Kuma ana samu, akwai yiwuwar su samu acrylamide ɗin da kuka yi magana?
Ƙwarai, maganan kenan. Za su iya samun acrylamide, za su iya samun nitrates. Har nitrates ma za a iya samu a ciki. To sannan so matsalola kusan guda biyar da muka yi magana a baya da wasu abincin, to duk su ma waɗannan suna da irin wani matsalolin.
Kusan layin ɗaya da
Ka gane ai?
Na'am.
Sannan kuma ainihin ko da za a sa su a cikin fridge ko freezer, ba haka nan yadda aka yanko su daga naman jikin dabba ake ɗauko su a sa ba.
A sa su.
Kaga in haka nan yadda aka yanko su daga jikin dabba, ko kaza ko kifi ko rago ko tunkiya ko sa, yadda aka yanko aka zabto tsokan, hakan za a ɗauka a saka. To lalacewan da zai bata da yawa.
To in haka ne.
So, Sauran sinadarai da halittar da ke jiki tana nan intact. Tana nan, ba za ta samu matsala ba. Amma sai ya zama sai an gurza shi ne, an dagargaza shi, an yi mincing ɗin shi, wato an yi kaman mun yi bayani ko cewa mincing yana nufin a niƙa shi ko.
A niƙa irin.
To wajen ƙoƙarin niƙa shi na haka za a amfani da ƙarfi, ko ba haka ba, da sauransu, ko a dafa wasu, za a yi rabin dafa su.
Eh, za a ɗan sulala su.
To wannan sulalawan da za a yi da yawa, a yi musu tururi, mafi yawa za a yi tururin su ake yi ko wana yanda aka san ana tururi dai. To akwai tururi na zamani da ake yi, ko ba haka ba? A using pressure, heat, da pressure da heat ko da zafi da iska a lokaci guda. To shi zai sa wasu sinadaran daga ciki su lalace ko kuma su ƙarfin su, quality din su, wato ingancin su ya kasa. So to sannan ne za a zo yanzu a hada, kuma za a haɗa da wasu chemicals da wasu sinadarai, wasu kayan kanshi ne da mai da mai duk da kaloli da mai duk za a haɗa a cakuɗa Sai a jiya, saboda shi zai sa preservatives, shi zai sa su daɗe ba su lalace ba, zai hana ƙwayar cuta ta yi saurin kama su ko ta yi saurin hayayyafa.
ciki.
Duk ƙwayar cuta ta hau, wannan sinadaran da ke ciki za su kashe ta. Ka gani? To saboda haka shi yasa zai iya daɗewa ma har yayi watanni, wata ko watanni ma bai lalace ba, in dai ka adana shi inda ya kamata ka adana shi, ko ba haka ba? To duk wannan ɗin da aka yi, kaga ya tashi daga zama fresh.
Sosai.
Kaga ba fresh ba.
Ba fresh bane, haka yake.
Yawa. To kaga shi ma ya rage ma mashi amfani da zai ma a jiki.
Sosai sosai.
Kuma ya ƙaro maka illan da inda fresh ɗin ka ci.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Wannan haka yake.
Sannan ana zuba musu siga ko gishiri. Akan zuba siga ko gishiri a cikinsu, ya danganta ga haɗin abincin. Saboda su ma sigan da gishirin aka zuba, kuma da yawa ake zuba, domin shi ma yana zama tamkar preservative, yana ƙara hana ƙwayan cuta ta rayu a cikinsu.
To kuma
Don ka san akwai naman da cikin shi akwai microflora ai, ka tuna ko? Suna da ƙwayan cuta waɗanda suke zaune a cikin jiki na ba ni gishiri in baka manda. To yanzu in yanayi ya canza, sai ƙwayan cutar nan su zama opportunistic pathogens ko?
Sosai.
To don a hana su su iya yin wannan rayuwar haɓakan ta zama opportunistic pathogen misali, to sai a saka musu waɗannan sinadaran da za su halaka su. Ka gani? To in ka mafi yawan food poisoning da kake ji ana cewa, ai mafi yawa ba daga waje ma ƙwayan cutan ke shiga.
Daga ciki ne.
Daga wanda suke daga ciki ne. Ka gane ai?
Wanda da dama suna rayuwa ne da wannan abun.
Suna rayuwa Dama yanayi ya sa suka canza yauwa.
Cuɗannin cuɗe ka.
To ka gani, so sai ga an samu food poisoning sanadiyan wannan. Amma kamar na processed food, shi kuma tunda an riga an saka chemicals za su lalata wannan, za su hana hakan ta faru, microflora ba za ta dawo ta zama opportunistic ba, ta kawo hari, ta zama cuta. To yanzu sai kuma na waje, su kuma suna shiga sai su tabure ɗinsu. Inda suka shiga za su samu daɗi. To shi su sai ake saka chemical, su ma na waje in sun zo ba za su ji daɗi ba. To kaga dai an taru duk an zuba, ba nama zalla kake ci ba.
An sa abubuwa sababbi wanda da kawai sanda aka yanka ne ka ɗauka ka ci, Duk wa'annan rigimar babu ita.
Shine. Babu ita. Ka gani ko?
Gaskiya ne.
To don haka sannan wadda gangan akan zuba fat, kitse. Ba na ce maka na aiki ba har process ni na yi aiki a Ingila, a garin Bradford. Na yi aiki a wani ƙaramin kamfani wanda a rana nakan buga burger guda 1000. Shine aiki na a lokacin.
Kuma ana biya na daidai kowace burger ga iya abin da ake biya na. Za ka na ga dama zan zo na in tayi har 1000, wani lokacin ce na gaji in yi 500 ko 700 sauransu.
Ya danganta.
Amma ina son kuɗi da yawa a ranan sai in dage in ta yi har guda 1000.
Sai za ka yi habu dubu, eh, a dage.
To wajen process ɗin na gaya ma abubuwan da ake cakuɗawa da su kansu sinadaran, da wani gari ne wanda ke da sinadarai da yawa.
Eh.
Na karanta, na karanta, wani lokaci hankali na ya buga.
Kaga abubuwan da suke ci.
Wallahi tallahi su za a zuzzuba a ciki. Kaga sai a cakuɗa, a cakuɗa. To da gangan wani lokaci za a ɗauko ga kitsen nan da ake cewa a jefar fa.
Eh.
Su a'a, su sayo kitsen suke yi. Sai a zo a zuba.
To.
Sai a ce ai na farko zai ƙara ma abin afki. Na biyu zai taimaka wajen ba za ta lalace da wuri ba. Saboda haka shi sa ake kiransu junk food.
No. To shikenan.
Junk food Kusan rabin abin da ake ci a burger da rabin abin da ake ci a nuggets da hot dog da shawarma.
Ai. Eh. Eh.
Wallahi rabin abin da ake ci duk shara ne. Duk tarkace ne.
Wato babu magana wanda zai ci a ciki. Maganar ta za su ƙara yawa kuma ba zai sa ya lalace ba.
Haka.
Kullum maganar kawai su kariyar kansu.
Ƙwarai. Yauwa. Sannan kaga in ya ƙara yawa mai kenan, ba ƙarin riba ba?
Ba ruwan wanda zai ci. Shi ne na ce ba ruwansu da wanda zai ci me zai masa a jiki.
Ƙarin riba. To ka gani? Kuma su kansu ɗin sai su ci ai. Su kansu ba su ɗauki wannan wata tsiya ba tunda dai zai daɗi, za a sa mishi kayan da zai sa shi ɗanɗano.
To. Wannan. Eh.
Kaga za a sa chemical masu sa ɗanɗano. Za a sa chemical masu sa kala. Za a sa chemical masu sa ya dunƙule ya hahaɗe kar ya warware. Za a sa chemicals wanda za su sa ya daɗe bai lalace ba. Ga su nan dai duk an cakuɗe su waje guda.
Wato dai dakta dai mu da kanmu muke kashe kanmu.
Wallahi tallahi, to maganan kenan, ɗan adam shi yake jawo ma kanshi matsaloli da yawa.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu wanda yake ƙauye shi bai san wata burger ba ko wani ba abin da ya dame shi da wannan.
Shi ne mutanen da za ka ji ba ruwansu da wani hawan jini, ciwon siga da waye duka saboda ba wa'yannan abubuwan.
To ka gani ba waɗannan tarkacen. Ka gani ko? To kuma cikinsu za ka ga koyaushe sai ka ga an sa siga ko gishiri ko duka biyu.
Kai. Eh.
Ko duk siga ko gishiri ko duka biyu ɗin za a ƙara su.
Na'am. Na'am.
Ka gani? To sannan kuma akan yi diluting ɗin shi ya zama an ƙara mishi ruwa wani lokaci. Sai ka gani ko?
Na'am.
To don haka dai a taƙaice su waɗannan matsalolin, idan mutum yana so ya ci waɗannan abincin, ba na ce kwata-kwata kar ya ci ba.
Na'am.
Once in a while. Ma'ana can ba a rasa ba.
Ɗaya ko sau biyu.
Yauwa, sau ɗaya ko kar ya wuce sau ɗaya ko sau biyu a sati.
Ko sau biyu. Sau biyu a sati.
Yauwa.
Gaskiya ne.
Kar ya wuce haka nan.
Eh.
A yi ƙoƙari a dage. Na san akwai 'yan bana bakwai ɗinmu matasa wanda su yauwa wayewa ne ya zama kullum sai an je an ci burger, an ci shawarma, ana wani buga ƙirji, ana wani show off, sai ya je ya ci tarkace a cikin cikin shi ba.
Eh, ai shine wayewa ai. A ganka ka ci burger, ka ci shawarma, ka shine.
Ya ci junk food kawai ya zo yana wa mutane kuri.
Ai eh, ina tuna da lokacin da muke ABU.
To ka gani?
Za a tafi shawarma joint.
Aha.
Akwai wani joint da yake nan cikin Corn Market da ake zuwa.
Haka.
Za ka ga 'yan mata da samari.
Cikin campus Samaru kenan.
Eh, 'yan mata da samari za a je da yamma zuwa dare.
Okay. Huh. Huh.
Za a sha, a ci shawarma.
Huh.
To in ma ya zamanto ba ka yin wannan to kai, eh, mu duk ai gidadawa ne kawai eh.
Eh, kai baka waye ba. Ana ganin ka ba ƙauye kawai ko talaka. To kaga duk wannan ana ganin kamar abun nan ne. To yanzu su Turawa a zaman da na yi a Ingila misali shekara 6 na ce na yi ko?
Eh, kuma illa ce mutum yake ɗora kansa.
Su ɗaya daga cikin abin da suke dogara da cin irin waɗannan abinci ne rayuwarsu kullum fast rayuwa gare su.
Fast, eh, komai ayi shi.
Ga sanyi kuma mafi yawan lokuta ƙila ana iya cewa cikin wata 12 wata 9 suna fama da sanyi ne ko ba haka ba?
Eh, eh, kusan 9, eh, sanyi ne. Eh, gaskiya ne.
Summer ɗinsu duk da yake summer wata 6 ya kamata zama, wata 3. Wata 3 ko? To ainihin ya wata 3 tunda su uku uku gare su, suna da winter, summer, spring and autumn.
No.
Kowanne wata uku uku ko ba haka ba? To ainihin summer ɗin ma sai ga sanyi ba wani zafin ba wani zafin a zo a gani ba ne.
Ba wani zafi bane.
To kaga wata 9 nan kusan duk cikin sanyi suke.
Eh.
To saboda rayuwar sanyi na sa mutane su yi abu da sauri haka da sauri da sauri. Ko tafiyan su za ka ga suna lokacin winter ne za ka ga suna tafiya da sauri da sauri.
Eh. Eh, eh, to ai saboda jikin kar ya yi ƙasa.
To saboda haka shi yasa ba su da ainihin enough lokacin da za su tsaya su yi dafuwa a gida sai su je kawai.
Eh.
Sannan suna da kuɗi. Suna samun kuɗi ko baka aikin komai, aikin ka bacci ne tun safe har dare. Gwamnati za ta baka kuɗin za ka ci abinci duk gaba ɗaya duk sati. Zai ishe ka ka ci abinci har ka rage wanda za ka je pub ka sha giya da shi. Ka ji daɗi saboda su ka san a ƙasan can in mutum baya zuwa ya samu inda zai sha giya a pub to baya socialization. To kuma rashin socialization yana iya kawo mutum matsalar ƙwaƙwalwa.
To shi sai ake baka hada kuɗin za ka je ka sha giya ka.
Yanzu mu nan duk kwakwalwar mu tana da matsala kenan.
Su nasu tunanin tunda ba ma samun enough.
Shi da ai In dai wannan
Amma abin da kuma ba su sani ba shine muna da namu forms of socialization ɗin wanda ba irin nasu ba. Yawwa, saboda kaga mu muna fitowa waje mu zama hira, mu yawo da sauransu ba tare da zafin rana ya takura mana ba.
Gaskiya ne.
Mun saba. Ko ba haka ba? Su ko kaga sanyin nan ba zai basu su yi wannan ba. In ma sun fito, dole sai sun lullunkume jikinsu. So kaga ba su da rana da za ta duki jikinsu su samu vitamin D da sauransu da sauransu, amfanin da rana take da shi, UV yake da shi a jikin mutum, ko ba haka ba?
Sosai. Gaskiya ne.
To kaga shine matsala din.
Na'am.
Yes, so saboda haka waɗannan kenan game da fast foods da sauransu. Once in a while, kar ya wuce sau ɗaya ko sau biyu ɗin nan a sati. Yawwa, in so samu ne kawai masu ɗaya a sati. In ma so samu ne kawai su ɗaya a wata.
Kwata-kwata kawai.
Ko kwata-kwata ma ka fita ba shi ka huta da shi.
Tunda in ba a ci ba za a ci ba za a yi rayuwa ba.
Yawwa, kuma za ka iya sarrafa shi ya fi na fast food a gida.
Akwai
Of course, ka san wani lokaci su ma matan za su ce su gaskiya suna so, sai su haɗa kai da 'yan yara. A ce su gaskiya abu kaza suke so, a kai su restaurant a je a yi kaza. To once in a while sai a kwashi yara ko a je a yi. Amma su ma a sa ido a irin abin da za a ba su su ci.
Musamman yaran.
Sannan kar a ci da yawa. Kullum muna ba da wannan tambayi, ko me za ka ci sai su sai.
Ci kaɗan.
Kar a ci da yawa, kar a cika ciki a take.
Na'am.
Yawwa, bai da amfani.
Gaskiya ne.
A musulunci bai da amfani, a ilmancen na kimiyya ma bai da amfani.
Shine.
Yawwa. To, ina ga mun gama da ainihin maganar fast food ko?
Eh, to ina ga lokaci ya mana halinsa.
Lokaci ya yi.
Eh.
To.
Za mu tsaya a nan a shirinmu na gaba sai mu ɗora akan madara da yogurt ko?
Okay. To. Da yogurt, to shikenan. Milk and yogurt.
Insha Allah.
To insha Allah.
Allah saka muku da alkhairi.
Masha Allah.
To masu kallon mu masu girma, likita ya ɗauko jawabai kuma lokaci ya mana halinsa. Amma Allah ya ba mu iko, a shirinmu na gaba za mu ɗora inda likita ya tsaya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.